Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da kuma rikice-rikice da ake samu na daba a unguwoyi daban-daban a jihar Kano, ya saka wannan ofis namu mai albarka dole ya fito ya yi mutane cikakken bayani. Muna gaya al'umma kuma muna tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar Kano ba ta tare da duk wani wanda yake tada fitina ko wanda yake sa a tada fitina a jihar Kano. A tsaye muke, a shirye muke da duk wanda 'yan sanda suka kama, suka gurfanar da shi a gaban kotu, ko suka ba mu shi mu gurfanar da shi a gaban kotu. Za mu yi aiki babu sani babu sabo. Insha Allahu, da yardar Allah, za mu yi iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa duk abin da mutum ya girba zai kwashe shi, insha Allahu, a jihar Kano. Muna ƙara tabbatar muku da cewa kuma tunda na shigo ofis a matsayina na kwamishinan shari'a, mai girma gwamna bai taɓa ba da umarni ba akan cewa a saki wani mai laifi ko a saki wani wanda ake zargi ba. A kodayaushe yana ba mu goyon baya, yana ba mu support na a yi abin da ya kamata a ɓangaren shari'a ba tare da sani ba, ba tare da wani sabo ba. Kuma ina mai tabbatar muku za mu jure duk wata pressure da za ta zo ko daga wani wanda ake zargi ko daga wani ɗan siyasa ko wani abu, don mu tabbatar da cewa an samu cikakken tsaro da kuma gurfanar da waɗanda suke aikata abin da ba daidai ba a jihar Kano. Muna ƙara kira ga jami'an tsaro da su ƙara doubling ɗin effort ɗinsu wajen su tabbatar da cewa waɗanda ake zargi da irin waɗannan aikace-aikace an kamo su, an gurfanar da su, domin ya zamanto cewa muna da cikakkiyar Kano tsaftatacciya wacce akwai cikakkiyar zaman lafiya. Muna gode wa al'umma ƙwarai da gaske, kuma al'umma ma su fito su ƙara ba mu gudunmawa, su ƙara fito da duka wani bayanai wanda zai taimaki jami'an tsaro wajen cire waɗannan abubuwa. Domin issue na security ba iya issue ne na jami'an tsaro kaɗai ba, al'umma, sarakuna, limamai da dukkanin wasu shugabanni na community suna cikin wannan sabga. A fito a ba mu gudunmawa, za mu yi abin da ya kamata, kuma muna da support da encouragement na mai girma gwamna akan cewa duk abin da ya kamata mu fito mu yi shi domin mu tabbatar da adalci ga al'umma. Da wannan nake mana fatan alkhairi. Allah ya taimaki Najeriya, Allah Ubangiji ya taimaki jihar Kano gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.